Assalamu alaikum. Sannunku da yamma. Shugaban kamfanin Twitter Elon Musk ya ƙera satellite wanda wayoyin iPhones da Android za su iya yin kira daga ko'ina ta amfani da tauraron ɗan adam ba tare da sabis na kamfanonin waya ba. Kamfanin Starlink na Elon Musk yana shirin ya canza hanyar shiga intanet ta duniya, wanda yana ƙoƙarin samar da wayar hannu zuwa mataki na gaba. Godiya ga ci gaban sabis na tauraron ɗan adam, na'urorin iPhones da na'urorin Android nan ba da jimawa ba za su iya yin kira da shiga intanet daga kusan ko'ina a duniya ba tare da buƙatar sabis ɗin kamfanonin waya ba. Sabis ɗin mai suna Direct to Cell na Starlink yana iya yin aiki tare da kowace wayar hannu ta Lite LTE. Idan wayarka 4G ce, nan da nan za ta iya haɗawa kai tsaye zuwa tauraron ɗan adam na Starlink domin kiran murya, saƙon rubutu, har ma da samun damar wasu bayanai. Jason R. Parker shi ne ya rubuta, inda ni Nuhu Sa'adu Kumurya na karanta tare da fassarawa. Na gode.